Wato shugaba Trump da kuma gwamnatin Iran sun signing MOU a yau, wanda muka yi ta tunanin cewa ranar Juma'a ne, amma a yau aka signing. Wato tarihi ya rubuta kan shi yau. Dama gabanin wannan yaƙi da kafin a fara muka ce muku zai zama wani tarihi. Yaƙin zai zama tarihi ne, za a koma wani tsari ne a duniya wanda duniya za ta canza, kuma ta canza. Ta canza, bari ka ji dalilai. Idan yankin Middle East, siyasar Middle East ya canja, siyasar duniya dole ta kan canza. Shi yasa Middle East take da muhimmanci a siyasar duniya. A cikin yadda tattaunawa na MOU na Amurka ta sake MOU, bari ka ji me aka tattauna da kuma wani irin matsaya aka cimma. Da farko, a cikin MOU, Iran ta kayyade kuma Amurka ta amince cewa Isra'ila ba za ta sake cakalar Lebanon ba, ba ruwanta da Lebanon. Ba ruwanta da shiga lamarin Lebanon da kuma ko Houthis ko wani abu, duk wasu allies ɗin Iran ba za a cakale su ba. Kaga na farko. Na biyu, Amurka da kuma ƙawayenta a yankin Middle East, su Saudi Arabia, su Dubai kenan da su Hawaii, za su ba ma Iran dala biliyan 300 domin gyaran ƙasansu na irin barna da aka musu. Kaji biyu. Na uku, yayin da ake tattaunawa na kwana 60 domin cimma wannan yarjejeniyar da ake ciki cimma, wanda za mu ci gaba da kawo muku shi. Wannan na kwana 60 ɗin, Iran za ta buɗe Strait of Hormuz, zai wuce free. Bayan kwana 60 Iran za ta fara karɓan kuɗaɗe a Strait of Hormuz. Na huɗu, za a cire wa Iran kowane irin sanction da aka saka mata a tarihin na shekara 47 ɗin nan. Duka za a cire mata sanctions ɗin nan. Bari ka ji, sanctions biyu ne. Akwai sanctions da aka saka mata wanda ba za ta yi kasuwanci da sauran ƙasashe ba, za a cire shi. Akwai sanctions na kuɗaɗenta kuma a bankunan duniya da wasu bankuna na wasu ƙasashe da aka riƙe, za a ɗaga shi. An gane lissafin? In return, Iran za ta diluting enrichment na uranium ɗinta, ba za ta ba maganar mallaka makamin nuclear weapon, of which ba maganar missiles a ciki. Abin da nake so masu sauraro su fahimta a wannan abin shine, wasu da yawa za su ce, me yasa Iran za ta yadda ta ce ba za ta mallaki nuclear weapon ba? Very important, tana da abin da yafi nuclear weapon amfani, wannan Strait of Hormuz ɗaya kenan. Na biyu, ka fahimci cewa Iran ta cimma nasarar da ta cimma a yanzu ba ta da nuclear weapon din. Ta yaki ƙasashe biyu masu nuclear weapon, wanda a duniya Amurka ita ne tafi kowa ƙarfi so far. Ta cimma ba nuclear weapon din, me yasa kake tunanin nan gaba za ta sake cimma irin wannan nasarar ba tare da nuclear weapon? Strait of Hormuz ya wadatar da ita. Ta fahimci haka. Ku da yawa kuna ganin makamin nuclear ba shi, akwai ƙasashe da suke da makamin nuclear weapon, me ya canza musu salo? Ya sa yanzu suna da ƙarfin da Iran take da shi? North Korea tana da ƙarfin da Iran take da shi? Pakistan tana da ƙarfin da Iran take da shi? India tana da ƙarfin da Iran take da shi? Duk waɗannan ƙasashe da suke da wannan makamin, amma ba su da kamar Strait of Hormuz, yallaɓai. Wanda wannan Strait of Hormuz din da kuma wannan ilimi da kimiyya da Iran ta mallaka a duniyan yanzu na harkan intanet da wasu abubuwa ya saka China da Rasha suke tare da ita. Wannan sun wadatar da ita, sun wadatar da ita. Wato akwai wani abu da nake lissafi, yanda Donald Trump ya sallama ma Iran gaba ɗaya, abu biyu nake da zargi. Zan yi bidiyo wannan separate akan dalilan da yasa Donald Trump ya sallama duk wannan abubuwan da kaga ya sallama, duba da ƙalubale da yake fuskanta na tattalin arziki da issue n mai. Wannan zan yi bidiyo separate. Amma wanda a cikin yarjejeniyar, na manta ban wani muku ba, za a cire wasu trade na sojoji da suke kewaye da Iran, za a cire. Amma Donald Trump na shirin kulla kyakkyawan alaka da Iran ne, duba da cewa yanzu a wannan yankin ta zama regional power, ba inda ta kai ta ƙarfi da influence a wannan yankin. Shi yasa Donald Trump ya amince domin ya dawo ya alakanta alaka mai kyau tsakaninsa Amurka da Iran ne, domin cewa yanzu in bai haɗa kai da Iran ba, hatta tattalin arzikinsa da alaka na tattalin arziki da yake da shi da ƙasashen Saudi Arabia zai illatu. Shine dalilin da yasa yanzu yake so ya haɗa kai da Iran. Ko menene ke shirin faruwa? Mu tattauna da ku, mu ji ƙarin bayanai daga wurin ku, saboda wasu ku da kuka gani ba ku yin videos, amma kuna da ilimin geopolitics yanda ba ku tunani. Muna tattauna da wasu ku a mu shiga comment section mu tattauna. Zan yi video na musamman na dalilan da yasa Donald Trump ya mika wuya akan Iran. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Ashe wannan shine dalili, su sun san me yake faruwa. Wato ƙasar China ta gaya wa Pakistan, ta ce yarjejeniyar da za a shiga nan gaba tsakanin Amurka da Jamhuriyar Musulunci zai fi wahala matuƙa fiye da ta baya. Abin da yake faruwa, da na ji maganganun mataimakin shugaban ƙasar Amurka, dole a ce zai yi wahala. Wato daga ciki ya ce magana za a saka ma Jamhuriyar Musulunci kuɗaɗe, ba haka ba ne. Magana za a bata wasu kuɗaɗe kai tsaye, nan ma ya ƙaryata, ya ce ba haka ba ne. Ya ce dai za a sassauta mata, sannan kuma za a samu su haɗa kai da ƙasashen Gulf su gina mata ƙasarta.
Ta gyara tattalin arzikinta. Ya ce kuma wannan duk an yi ne domin a samu a buɗe Hormuz. Kun gane? Sannan a tsaida wannan rikice-rikicen. Sannan kuma a samu a je ga teburin sulhu. Ya ce abubuwan da za su faru shine dole Jamhuriyar Musulunci sai ta bi waɗannan sharuɗan nasu. Na farko shine sai ta dakatar da nukiliya ɗinta. Sannan kuma sai ta daina taimakawa proxy group ɗinta, wato irin su Lebanon da Yemen, abin da suka faɗa kenan. Sannan kuma sai ta canza tsarin siyasar ta shi ma. Sai ta sassauta ko ta canja, abin da ya faɗa kenan daga ciki kenan. Da yake nufi sai ta bar kan ra'ayinta ta dawo kan ra'ayinsu. Kun ga wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma dai ku me kuke tunani?
Ambasadan ƙasar Amurka a Isra'ila da ake ce ma Mike Huckabee yana cikin jami'an gwamnatin Amurka masu jin haushin yarjejeniyar Amurka da ƙasar Iran. Kuma ana tunanin ma yana daga cikin wanda shugaba Trump zai sauke su. Wato Mike Huckabee, a wani tattaunawa da aka yi da shi a wani taro na musamman, ya ce inda ba din ƙasar Isra'ila ba da yanzu ba ƙasar Amurka. Shi kuma shugaba Trump ya ce inda ba din shi ba da Amurka da babu Isra'ila. Kafafen yada labarai da dama da masu shirya akan harkokin yau da kullum sun ce Mike Huckabee yana maida ma shugaban Amurka Donald Trump martani ne akan maganan da ya yi da kuma yarjejeniyarsa da ƙasar Iran. Mike Huckabee yana daga cikin mutanen da suka dinga rura wuta na a kai ma Iran hari, Netanyahu ya yi yaƙi da ƙasar Iran, wanda Amurka ta shiga ciki. Kuma an ce shi Prime Minister Isra'ila shi ya roƙi shugaban Amurka ya turo Mike Huckabee ƙasar Isra'ila a matsayin ambassador, saboda yana cikin ƙungiyar AIPAC, wata ƙungiya ne na 'yan ƙasar Amurka da Isra'ila wanda suke taimakawa wurin cutar da Falasɗinawa da aikata laifuffuka iri-iri. Mike Huckabee kila an ce a sauke shi har da sakataren harkokin yaƙi na ƙasar Amurka, wato Pete Hegseth, saboda shi ma yana cikin jin haushin yarjejeniyar Amurka da ƙasar Iran. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai karko, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku bayar akan wannan maganan? Ma da comment section.